Rahmatullah. 'Yan uwana ɗalibai, barkanmu da yau. Ina wa kowa fatan alkhairi. So kamar yadda kuke gani nan, mun shiga trading ɗinmu. Saboda wannan shine expansion, engulfing zone expansion strategy wanda malam yake magana. So za ku ga kwana 2 gaskiya ban yi trading ba wallahi, saboda na yi busy ne sosai. Wanda suka sani, kamar tsofaffin ɗalibai sun sani, down, up, down. So wannan evening star ɗin ba za ta yi unfolding ba. Muna da flat EMAs, flat Bollinger, komai ya yi flat. So amma nan fa gaskiya trading a cikin irin wurin nan risky ne fa, saboda ba wai abin da ka yi ba zai yi ba ne. Amma me, akwai risky saboda muna kusa da EMAs. So nan na so ma sai da ya zo wurin nan ɗan samu entry point, duk da haka dai ɗan tura ni sama. So amma no problem, tunda dai Allah ya sa ga yana ya wannan. Abin da ya sa ya buɗe tsakankanin 50 da 200. To shi ya sa ni a nan dole zai tsaya ko ya spinning top a ciki dai zai tsaya. Shi ya sa na so dama in samu entry point ɗina a nan. Zai muna wick candle a tsakiya zai kulle saboda ya buɗe a ciki tsakankanin su. Inda a ce kamar ba wannan kusa da su 200 ɗin nan, suna far away da shi da 20. So nan ciki zai yi closing. So shi ya sa na bari na ɗan sami entry point ta ƙasa. Na san dole zai yi closing a tsakiya ya yi mana wick candle. Sannan kuma in muka lura da evening star ɗin ya zo, duk da wannan strong candle ne, ya yi mana closing a wannan zone ɗin. Confluence kenan namu. So sannan muna da flat Bollinger, flat EMAs. So definitely wannan evening star ɗin ba za ta yi unfolding ba. Expansion strategy engulfing zone. So na gode, sai anjima. Yau muna 28 ga watan 7, 2024. So na gode, sai anjima.